Ta'ala, abin da ke gabanmu yanzu shine kafin isowar iyaye shugabanni su ɗora, za mu gayyaci ita Malama Zainab Mahmud, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, a matsayin shugaba da aka zaɓa a wannan jiha ta wannan ƙungiya ta Nisa'u Sunna, ta zo ta ainihin wato yi nata jawabi. Kafin nan, ana ta faɗin abubuwa kan abin da ya shafi ita Malama Zainab. Malama Zainab ta samu bakin gwargwado, alhamdulillah, abin da ake tsammanin ta samu na ainihin wato rayuwa na karatu da kuma gwagwarmaya a abin da ya shafi da awaɗin. Na daga ciki, ita dai Malama Zainab ta yi karatunta ne a Usman bin Affan a nan jiniya da siniya, kuma sannan ta yi difloma a ƙasar Saudiya a wata makaranta da ake cewa Ma'ahadu Idadu Da'iyat, a inda ta yi difloma a wannan ɓangare kuma ta fita da first class. Sannan ta ainihin wato yi karantarwa a wata makaranta ta hadda Alkur'ani a matsayin malama har tsawon shekara 4. Sannan ta fara karatu a makarantar legal da ke nan Kano. Sannan yanzu haka tana shekarar ƙarshe a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda take karanta Islamic Studies. Ba wai wannan ba, wanda duk ya san Sheikh Jafar Mahmud Adam ya sallama ne, ya miƙa wuya ne, ko dai da jin daɗi ko kuma dole. Makabala wani ɗan Shi'a da Malam Kabiru, ya ce ba dai zai zo ba, aka ce zai zo. Ya ce to ni zan tare shi, za a yi muƙabala. Ya haɗa duka abokan shi, mu ba mu sani ba, muna fagen karatu. Sun shiryo sun taho, sun kusa kawo filin wa'azi, sai ya ji Malam Kabiru sai ya ce a can cikin Suratul Bakara Allah maɗaukakin sarki mai yake cewa? Ya ce in za ka dawo nan ƙasa, in za ka je can, in za ka je can, ana ta tahiya, ashe shi yana ji. Sai ya ce wa abokan tahiya, ya ce kai, ku dakata. Ya ce abin da ya sa ba zai yi muƙabalan nan ba yanzu, mutumin nan ya san Ƙur'ani. Ya ce shi kawai abin da zai hana shi zuwa kenan. Duk wanda ya san Sheikh Jafar Mahmud Adam ya san wa ake cewa Sheikh Jafar Mahmud Adam a ɓangaren Alƙur'ani. To Malama Zainab, abu na farko da ya kamata in faɗi shine Allah ya taimake ta ta haddace Alƙur'ani mai girma. Abubuwa ga sunan dai da dama, kada in kwashe abubuwa duka. Ba mamaki Malama Zainab ta samu wannan a ɓangaren da'awa, bayan sanin wane ne babanta a matsayin da'awa ta sunna, to mijinta ma ba baya ba. Mata ce ga ɗaya daga cikin malaman wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, sakatare na director na education na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A kada in cika tafiya da tsawo dai, yanzu zan mika abun magana zuwa ga ita Malama Zainab ta yi jawabinta. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya mata jagora, ya daidaita harshenta, ya yi mana jagora baki ɗaya. Ta ina ne Malama Zainab take?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki da ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan safiya. Duka dai. Sun yawa. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan safiya, a wannan wuri mai albarka, Domin shaida wannan babban ci gaba da aka samu a ƙarƙashin jagorancin wannan tafiya ta ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sannan kuma ci gaba ga al'umma baki ɗaya, ci gaba ga ɓangaren mata na wannan jiha da Najeriya, kai da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Ina godiya da wannan taro mai ɗumbin tarihi da Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara haɗuwarmu. Ina fatan yadda Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan guri lafiya, Allah ya sa mu tashi taro lafiya, ya sa kuma wannan taro ya zamanto kafa ɗan bace ta musamman wadda za a yi marhaba da ita, za a yi farin ciki ita a shekaru masu zuwa. Ina gudanar da godiya ta musamman ga shugabannin wannan ƙungiya a matakin farko, tun daga mataki na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin uba jagora nagari Sheikh Abdullahi Bala Lau, sannan kuma da shugaban majalisar malamai Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, sannan kuma da shugaban kwamitin da'awa na ƙasa, shugaban trustee na wannan ƙungiya, sannan kuma shugaban wannan ƙungiya a matakin jihar Katsina, uba Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, sannan kuma da shugaba uba nagari Sheikh Muhammadu Haruna Kabiru Gombe, a bisa wannan jagoranci da wannan wakilci da suke gudanarwa na wannan ƙungiya ɗimbin shekaru aru-aru. Godiya ta musamman a gare su da wannan gudanarwa da ake yi. Sannan kuma muna godiya, ƙarin godiya ta musamman akan wannan jagoranci da wannan wakilci da nauyi da aka ɗora mana. Ba don mun fi kowa ba, ba don mun fi kowa cancanta ba, sai don kyautata mana zato da aka yi na cewa za mu kamanta, wanda muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya fishe mu kunyar su, ya ba mu ikon aikata zaton alkhairin da ake yi mana. Ba za mu gushe ba muna neman tallafinsu da agajinsu ta ɓangarori daban-daban, ɓangaren addu'a a matsayinsu na iyaye, sannan ɓangaren shawarwari da nuni kai da ma umarni a bisa wannan nauyi da suka ɗora mana. Domin shi ɗa har abada baya gushewa yana neman ƙarin haske da nuna hanya daga gurin iyayensa. Da haka a matsayinmu na 'ya'ya muna fatan yadda Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da waɗannan iyaye na gari, ya ba mu ikon bin abin da za su nuna mana wanda yake zai zamanto alkhairi a gare mu da rayuwarmu da ma al'umma baki ɗaya. Godiya ta musamman ga babana, shugaban wannan tafiya a wannan gari namu mai albarka na Kano, Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, a bisa wannan zaɓi da ya gudanar ya ɗora a matsayin shi na shugaba a wannan gari namu mai albarka. Ina godiya, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu kasance ga zaton alkhairin da suka yi mana. Matsayin mace a cikin shari'ar Musulunci da irin gudumowar da za ta baye kai amma rayuwa baki ɗaya abu ne da ba zai ɓuya a kanun dukkanin wani mai hankali ba. Don haka ne ma ya sa tun farkon shari'ar Musulunci muka ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ma wa mata dama wurin ƙoƙarin kafa daula, kafa shari'a ta Musulunci, kafa ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci a garuruwa, a cikin al'umma baki ɗaya. Wannan ce ta sa duk sanda ake so a samu ci gaba, a samu kaiwa ga gaciya abin da ya shafi al'umma baki ɗaya, ake ƙoƙarin amfani da mata. Kamar yadda uba Malam Kabiru ya yi mana bayani a cikin bayanin da ya gudanar yanzu na muhimmancin rawar da mata suke takawa gurin ƙoƙarin cimma manufa mai kyau ce ko mara kyau. To da haka yanda ya faɗa cewa wannan dalilin sanin muhimmancin haka ɗin ya sa aka samar da wannan tafiya ta musamman domin a ga an yi ƙoƙari an ƙara shiga lungu da saƙo a kan wannan tafiya ta da'awar sunna da ake fatan insha Allahu ta'ala ya zamanto kowane gida, kowane lungu, kowane saƙo sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta mamaye al'umma baki ɗaya. Don haka wannan tafiya tana buƙatar abubuwa da dama. Babban abu wanda yake da ɗaiɗaikunmu ake buƙatuwa daga gare su shine addu'a. Muna buƙatar addu'a, sannan muna buƙatar shawarwari, ƙofofi a buɗe suke Ga duk wanda yake da wata shawara ta musamman da yake ganin cewa za ta kai ga a ci gaba akan wannan tafiya, to ƙofa a buɗe take, kuma muna maraba da haka ɗin a gurin al'umma baki ɗaya, domin ga haka ne za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kai ga gacin abin da ake fatan insha Allahu ta'ala za a kai gare shi. A ƙarshe, ina gudanar da godiya ta musamman ga iyayenmu waɗanda suke raye da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwarsu kafin samuwar irin wannan ci gaba. Ina godiya ta musamman ga babana Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, da samun halartar wannan wuri da ya yi. Wannan abin alfahari ne a gare mu. Ina godiya ga babana Malam Alhassan Muhammad, amini ga mahaifina, da samun halartar wannan wuri da suka yi, da Alhaji Ibrahim ɗan yaro da sauran iyaye da tunanina yanzu ba zai iya halarto ɗaiɗaikun sunayensu ba, sai dai annurin fuskokinsu da alkhairin da yake tare da su ya sa sun zo wannan wuri. Kuma Allah ya sani ba zan iya misalta farin cikin da na ji na ganin su a wannan wuri ba. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci zuriyarsu, ya duba bayansu su ma idan babu su, ya kuma sa wannan ƙarfafawa da suke yi mana ta zamanto ƙarfafawa ce ta alkhairi da za ta kai mu zuwa ga abin da ake fata. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya maida kowa gidan shi lafiya. Malama Zara'u, kwamishina ta mata, muna godiya ta musamman ga halartar wannan taro da aka yi, domin ni mama uwa ce a gare ni, da haka ina godiya ta musamman ga wannan taro da aka samu aka halarta, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amsa fatan alkhairin da kuka yi mana, ya mai da 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin wanda ya halarci wannan taro gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Zainab, Allah maɗaukakin sarki ya saka maki da alkhairi, ya kuma yi maki jagora a wannan nauyi da aka ɗora maki da ke da abokan aikin ki baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya maku jagora. Insha Allah ta'ala, yanzu abu na gaba da za mu je wajajen shi shine jawabin uba a wannan tafiya tamu, shugaban Ahli Sunnati wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah, amini na kusa ga shi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. Tunda malam ya shigo yake cike da farin ciki, wani abin da ni ban taɓa ji ba, ban ma taɓa gani ba, wani shauƙi da na gani wajen malam. Yana shigowa, shugaba ya ce, "To, program ɗinka ya canza, dan ga Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ya shigo, saboda haka daidai wuri kaza shine zai yi jawabi." Kafin a zo, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a ya kira ni ya ce, "Abdulbasir, akwai inda zan yi magana ne." Na yi dariya na ce, "Eh, akwai inda za ka yi magana." Ya ce, "Ina ne?" Na ce, "To, za a ji insha Allah in an zo gabai." Ya ce, "Ina da abubuwan da zan faɗi." Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya wa malam jagora, ya aza shi bisa daidai, ya daidaita harshensa. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu ji. Shekana, tafaddal mashkuran ma'jura.
Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadisi ya tabbata da hanyoyi daban-daban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mutane akwai wanda makulli ne na alheri, makulli ne na alheri. Al'umma manzo Allah sun shaida wannan.
Haduwan na Ahlus Sunna makulli ne na alheri, shugabanci ne na alheri. Al'umma sun sha inuwa mai albarka, inuwa na yamma, kafin su samu na lahira. Yayin da Malam Pakistan ya zo ya gaya cewa ana sa shugabatar Zainab, na san kullewa ne wanda shugaba da sakatar da yan wasu na da annuwa ciki. Akwai wani abun da siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba kun gada, Allah ya maku albarka, shine alwafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai manta da na Hajija ba. In ya yanka ma abu she nemo kawayenta i bayar. Ba manta da Jafar ba. Allah Ubangiji saka maku duniya da lahira. Man Jafar ba ku manta da Jafar ba. Zainab kuma za ku same ta ita halal a cikin sunna. Zainab wa walid wa ma walada na cikin sunna, a wajen iyaye da wajen kakanni. Za ku ji yata insha Allah ta ba da gudunmawa gurgudu. Allah ya maku albarka. Kyawun zaton da kuka yi, Allah ya sa gaban manzon Allah muna tare da ku da man Jafar baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani kenan muka saurara daga Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Sheikh Abdulwahab Abdallah. Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Da Allah bari in yi amfani da wannan dama don mu ɗan koma cikin hayyacinmu saboda abubuwa da suka faru. Bari in kira Alarama Abubakar Adam karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani don mu samu natsuwa. Alarama, bismillah. Yawwa. Riƙe ma ko za ka rikodin ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
A karatun Alkur'ani kenan muka saurara daga Alaramma Abubakar Adam Katsina, shugaban majalisa alarammomi na ƙasa. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alkhairi. A abin da ke gabanmu yanzu, 'yan uwa, shine to a dai samu natsuwa da Allah, a bar waɗanda ke da alaƙa da abin kawai su yi, kowa ya ci gaba da abin nan ɗin da yake yi. 'Yan uwa masu albarka, abin da ke gabanmu yanzu shine jawabin shugabanmu na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahali Sunna na Afirka da Turai, Shehin Malami Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, insha Allahu ta'ala zai yi jawabi a kan abubuwa da aka tattauna da kuma jawabin shugabanci da za mu ji daga bakin shugaba. Sannan wani gagarumin aiki da nake ganin shugaba zai biyo ta kanshi insha Allahu. Allah ya gafarta wa Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wato muna kyautata zato ga Sheikh Jafar Mahmud Adam, muna kyautata wannan bawan Allah zato, da kuma muna fatan Allah ya ƙara sanya wannan da'awa tashi albarka. Yanzu haka akwai wani, wato ɗaya daga cikin ayyukan wannan bawan Allah wanda shugaba ina kyautata zaton insha Allah ta'ala zai biyo ta kan shi, karantarwar shi kan abin da ya shafi aƙida, kan abin da ya shafi wato riko da kyakkyawa aƙida, littattafai da ya karantar da al'umma. Kwai wani irin waɗannan aikace-aikace nashi da aka yi, na san shugaba in Allah yadda zai biyo ta kan wannan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa shugaba jagora, ya daidaita harshen shugaba, ya aza shi bisa.